To fa, a halin yanzu ana can ana shirin banning ɗin TikTok. Hankalin ma'abota TikTok a ƙasar America tuni ya tashi, kuma in dai kana amfani da TikTok ko a ina kake a faɗin duniya, wannan abun fa zai iya shafar ka. Ku biyo ni a hankali, zan gaya muku ta yadda wannan doka ta shafe ku. Waɗanda ba sani ba, ranar Laraba aka yi zama aka yi passing bill a majalisar wakilai ta ƙasar America, inda aka saka sababbin dokoki aka ginda TikTok sharuɗa. Da a ƙarshe zaɓin da ya rage wa TikTok shine ko dai ya siyarwa da 'yan ƙasar America ko kuma ya fita daga ƙasar America baki ɗaya. In taƙaice muku, a cikin House of Reps ɗinsu 417, 352 sun ce sun yadda a toshe TikTok. Babban dalilin su na farko shine kamfanin ByteDance su ne masu TikTok, kuma suna ɗiban bayanan ƙasar America suna kaiwa China. Sannan na biyu, suna zargin da cewa ƙasar China ce take umartar kamfanin TikTok da su gaya muku abin da kuke so gani a For You page ɗinku. Suka ƙara cewa TikTok ɗin da ake amfani da shi a China daban da wanda ake amfani da shi a wajen duniya. Mu kai tsaye daga CNN, an ce su ma 'yan ƙasar China fa sun hana amfani da wani kamfanin social media na ƙasar America, kama daga Google, Instagram, YouTube, Facebook da sauransu. To halin yanzu dai shugaban ƙasar America, wato Joe Biden, ya ce in dai har wannan bill na rufe TikTok ya zo kan sha office ɗin shi fa, sai ya yi signing ɗin shi. To halin yanzu mataki ɗaya ne rage, wato na sanatoci. A cikin su 100, idan har 51 suka ce sun yadda a rufe TikTok, to fa haka za a rufe shi. To ga ta inda abin ya shafi duk wani ma'abocin amfani da TikTok. Idan har aka yi passing wannan doka fa, inda kamfanin TikTok ya yadda, to zai sayar da TikTok da sauran abubuwa zuwa ƙasar America. Da hakan na nufin duk bayanan mu za a tarkata a siyarwa da America shi. Idan har kuma ba su yadda ba fa, to sai dai su toshe amfani da shi a ƙasar America. Wanda hakan zai iya sa su ma wasu ƙasashen su ce su ma a toshe musu a ƙasar su. Kuma ƙasar India, wanda su maƙotan China ne, su ma sun 2020 suka yi amfani da wannan doka suka kori TikTok da ƙasar su. Shin me ra'ayinku dangane da wannan doka ta rufe TikTok? Allah sa mu dace.